Idan shi gwamna mai barin gado a Kaduna ya maka ba daidai ba, to addini ne maka ba daidai ba? Ko mun samu labari yadda wani limami ya faɗa a huɗu ba jiya, cewa suna zuwa suna gaya ma shekaran jiya, wai sun ce in muka ci zaɓe za mu maida muku yancin. Shi malami ya ce menene yancin? Yanci shine kashe mutane a gwarin gwarin ko abin ya sake dawowa kenan ko? Ah, to shine yancin, suna da yancin su halaka mutane kenan misali. In dai har zaka je ka ce da su in mun ci za mu maida muku. Amma shi gwamna mai ci bai hana wannan tsiyar ba, kuma bata zauna ba, so me tsakaninka da shi gwamna mai ci din? Yi maka aiki da haka ake buƙata, shine kuma adalci. Ka iske ma'aikatan Kaduna mafi yawa sai ga ba mutanen ba a wurare da yawa. In suka samu VC ship, VC ship, VC kenan a jami'ar Kaduna kasu, in suka samu dama suna ƙyale kan. To wai sai mu zauna mu yi shiru mu ce a mu zura ido magana ta ƙare. Allah, manufar mu mu yi bayanin abin da muka sani. Ba ma buƙatar ka ce abu ya maka daɗi kawai, ba dan ya maka daɗi muka faɗa ba. Iya gaskiyan kenan, kuma duk mai imani zai mai daɗi ai. Ba mu damu kuma ya ɓata maka rai ba, duk wanda ke da karkata ba zai ji daɗi ba, wannan kai ka sano kuma. Akwai munafukai dama cikin mun san. To sai mu damu da kai, sai mu ki faɗa abin da yake shine daidai. Wani makhluki muke shayi shi, addinin mu, aqidar mu, ƙasar mu. Allah ya riga ya ce mutanen wal kafiruna humuz zalimun. Ni na faɗa? Allah ya ce kafirin nan azzalimai ne. Ba ni na faɗa, mahalicin sai faɗa. Kuma kafi Allah sanin su ne. To wannan shine daidai. Kuma tsari ne aka ce ainihin jama'a ke da haƙƙi. To jama'a ta zaɓi abin da take so, ka ce ba ai daidai, to kake so ai. To wannan abin da ya fi kamar da suka ce ko ɗauki magana ku je kotu. In aka yi zaɓe aka kada kai, ai suna da tsarin su, a je kotu ba magana ta ƙare ba, magana ja. In kaga mutum na rigima ya san ba zai kai labari ba ne, ba zai kai labari ba ne. A soke zaɓe na soke, a soke, me kawo sokewa? To muna fata kamar yadda muka sha faɗa, Allah ya mana zaɓi na gari, mu kuma kasance a kan daidai.